A wani gari da ake kira da garin Murna, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Rahila. Rahila tana da kirki sosai, tana rayuwa ne tare da ‘'yan uwanta Asma'u da kuma yayansu Salma. Mahaifin Rahila, Alhaji Idi, ya kasance matuƙin mota ne, ita kuma mahaifiyarta Hajiya Hama ta kasance kullum tana saida kayayyaki ne a kasuwa. Hakan ya sa kwata-kwata ba ta samun lokacin Rahila da kuma sauran ‘'yan uwansu. Yayarsu Salma ta zame musu tamkar mahaifiya, ita take musu dukkanin wata ɗawainiya da mahaifiya ya kamata a ce ta yi wa ‘'ya'yanta. A duk sati Salma za ta tsefe musu kansu, sannan ta wanke musu gashinsu, sannan ta yi musu kitso. Sannan duk wani aikin gidan Salma ce take yi da kuma abincin da za su ci. Hakan ya sa Rahila take matuƙar ƙaunar Salma, domin kwata-kwata ba sa samun lokacin iyayensu. Daga yayarta Salma, Asma'u su kaɗai ne suke zama a cikin gidan. Domin mahaifinsu idan ya yi tafiya, wani lokacin yana sharan makonni ko kuma watanni ba tare da ya zo ya ga halin da suke ciki ba. Abin da ya damu da shi kawai shi ne yana yawan turo musu da kuɗaɗe akai-akai wanda za su biya buƙatunsu. Ita ma mahaifiyarsa Hajiya Hama ta fi ba wa kasuwancinta muhimmanci fiye da kula da yaran nata. Hakan ya sa Rahila babu yanda ta iya, sai da ta saba da siyan abinci a kan hanya. Domin ba kullum Salma take samu ta girka musu abinci ba, ita ma tana zuwa makaranta. Ranar da babu makaranta ne kaɗai take iya samu ta girka musu abinci. Ranar kuma da take makaranta, gaba ɗayansu sai su sayi dafaffen abinci su ci su shiga harkarsu. Ana cikin haka ne wata rana sai mahaifinsu ya yi hatsari a hanyar shi ta zuwa kai kaya wani gari. Salma ta yi kuka sosai da su Rahila da Asma'u, domin suna matuƙar ƙaunar mahaifinsu, yana matuƙar kula da su. Sai nauyi ya ƙara yi wa Hajiya Hama yawa, domin tallafin da mijinta yake bata a yanzun babu shi. Dole ne ita za ta kula da komai na yaran nata. Hakan ya sa rashin zamanta a gida ya ƙara ƙaruwa. Ko sanin halin ma da 'ya'yan nata suke ciki bata samu ba. Sannan a yanzun ta ɗauki Asma'u da Salma don su ɗan riƙa rage mata ayyuka a kasuwa, saboda girma ya fara cin mata kuma aikin ya ƙara mata yawa. Sai Rahila ta rasa yanda za ta yi. Kullum sai dai ta je makaranta ta dawo, ta siyo abincinta ta zauna ta ci ita kaɗai, tunda ita ce ‘'yar ƙaramarsu. A cikin wannan halin Rahila ta yi karatunta ta gama, sai ta zama malamin makaranta. Rahila tana da wata ƙawa da ake kiranta da Fidi. Tun Rahila tana ‘yar ƙarama babu ƙawar da ta yarda da ita ta kuma aminta da ita kamar Fidi. Komai za su yi tare suke yi. Ita ma Fidi tana matuƙar ƙaunar Rahila da zuciyarta ɗaya. Sai ya kasance da Rahila da Fidi sun samu aiki ne tare, hakan ya sa suka kama gida guda ɗaya. A duk lokacin da aka yi musu albashi, sai Fidi ta je kasuwa ta siyo kayan abinci, dinga dafawa da kanta, ta inda ita kuma Rahila ko da abincin karyawa sai dai ta siya. Idan Fidi ta yi mata magana akan cewar su riƙa haɗawa suna siyo kayan abinci, sai ta riƙa dafa musu. Rahila ta ce da ita, "Kin ga Fidi, ni fa bana son ɓata lokaci. A duk lokacin da na ji cikina yana jin yunwa, na fi so kawai in ci abinci. Ni wallahi ban gane wa wai in tsaya har sai an dafa ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa tsayawa an wani dafa abinci ba. Da abincin siye na saba. Saboda haka kan ma ki ɓata lokacinki. Biki ga in kin yi girkin ki bana ci ba?" Sai Fidi ta ce mata, "Haka ne, ba kya ci. Ko da na ce ki zo mu ci ba za ki ci ba, ko da na ajiye miki za ki ce min kin riga kin ci abinci a waje." Sai Rahila ta ce da ita, "To kin gani, ni na fi jin daɗin abincin waje, ya fi kyau ya fi daɗi. Shi yasa ni wallahi ba zan ma iya ɓata lokaci na wajen siyan wasu ɗanyun abinci ba. Asarar kuɗi ne kawai. Na siyan ya fi daɗi, ba za ki taɓa haɗa wanda aka girka a gida da kuma na siyarwa ba." Sai Fidi ta ce da ita, "To shi kenan, tunda hakan kika zaɓa ma kanki. Allah dai ya rufa mana asiri." Suka kwanta, washe gari da sassafe suka tashi suka shirya.
Fidi ta haɗa abin da za ta tafi da shi makaranta domin ita ba ta siyan abincin waje. Ita kuma Rahila ta yi wanka kawai ta fice. A lokacin da lokacin cin abinci ya yi na malaman makarantar, sai ta bayar aka siyo mata wani abinci, ta ci ta ƙoshi sannan ta koma harkarta. Ta inda ita kuma Fidi ta fito da abincin da ta girka daga gida, ta ci abincinta ta ƙoshi ta kora da ruwa. Wata rana a yayin da Rahila ta je wani shago domin ta yi siyayya, sai ta gamu da wani saurayi mai suna Lawan. Sai Lawan ya yaba sosai da kwalliyar Rahila da gayunta sannan kuma da kyanta. Sai ya gabatar da soyayyar shi a gare ta. Rahila ta karɓe shi hannu bibbiyu sannan ta bashi lambar wayarta. A ranar da Lawan ya fara zuwa gidan Rahila sai yake jin yunwa, sai ya ce da ita, "Kin ga masoyiya, yunwa nake ji, don Allah ki je ki ɗan girka min wani abincin na samu na ci, ina son in ɗanɗana girkin ki." Sai Rahila ta ce da shi, "Ka ko tari rashin sa'a, domin ni ɗin nan da ka gani ba abin da na iya girkawa, ko ruwan zafi ba na dafawa, bari har in girka abinci." Lawan ya ce da ita, "Haba dai, ga ki a haka kamar wayayyiya, ta ya za a ce wayayyiyar mace, cikakkiyar mace, amma a ce bata iya girki ba, haba da Allah. Kin ga ni yunwa nake ji, ba na son wannan wasan, ki je ki girka min wani abin na ci." Sai Rahila ta ce da shi, "Wallahi Lawan ba wasa nake maka ba, ban iya girki ba, ban taɓa yin girki ba tun da nake a rayuwata, ni abincin siye nake siye na ci." Sai Lawan ya ce da ita, "To in dai kuwa haka ne, soyayyar mu ta zo ƙarshe. Domin ba zai yiwu haka kawai ina da aure kuma in riƙa fama da jigila da siyan abincin waje ba. Kina nufin yaran da za mu haifa su ma a waje za su dinga siyan abinci su ci? Saboda haka, kin gani dai na kama gabana, Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Sai Lawan ya fice ya tafiyarsa, ya banka mata ƙofar. Ita kuma Rahila sai ta zauna tana ta faman kuka. A lokacin da take wannan kukan ne sai ga Fidi ta dawo daga unguwar da ta je. Bayan ta dawo sai ta ce da ita, "Rahila, me yasa kike yin kuka?" Sai Rahila ta ce da ita, "Ba na son in gaya miki domin ba na son ki min dariya. Kin sha bani shawara akan cewar in fara girki, amma na ƙi in ji batunki. Ashe kuwa hakan yana da amfani. Na yi sabon saurayi Lawan, in kin lura muna yawan yin waya da shi. To ya zo gidana sai ya nemi da in ɗan girka mai abinci domin yana jin yunwa. Sai na nuna masa cewar ban iya girki ba, akan hakan ne ya rabu da ni." Sai Fidi ta ce da ita, "To kin ga abin da nake gaya miki? Mace ba ta cika sai da iya girki. Ki mai da hankalinki, ki iya girki sosai, ki iya gyaran gida, ki iya tsafta. Wannan shine cikakkiyar mace, ba wai iya ado da ɗangwaso ba, a'a, ki iya komai da komai, shine cikar mace." Sai Rahila ta ce da ita, "Kin ga in ya tafi wani zai zo. Allah zai kawo min wanda zai iya zama da ni a dukkanin yanayin da nake ciki. Amma ni ba zan iya faman wahalar wani ɗore-ɗoren girki ba." Bayan da ta gama mata maganar ne sai ta kwanta ta yi kwanciyarta cikin ɓacin rai da rashin jin daɗi. Washe gari bayan da Rahila ta tashi daga gurin aiki, a hanyarta ta komawa gida sai ta ji tana jin yunwa. Sai ta lura da wani sabon gidan abinci da aka buɗe a unguwarsu. Dama tun da take bata taɓa ɗanɗana abincin ba, kuma tana so ta ƙara ɗanɗana abincin wani gidan abincin domin ta tantance ɗanɗanonsa. Hakan ya sa cikin farin ciki da kuma jin daɗi ta shiga cikin wannan gidan abincin. Tun lokacin da ta shiga a harabar gidan abincin sai ta ga ya burge ta sosai domin an ƙawata ko'ina. Tana shiga ciki kuwa sai dai ka ji ƙamshin abinci ga kuma tsafta, sannan ga ƙanshin turare da yake tashi. Hakan ya sa ta cika da farin ciki, ta samu guri ta zauna. Masu sai da abincin suka zo suka tambaye ta akan me take so a kawo mata. Sai ta gaya musu abin da take so ta ci. Cikin farin ciki ba tare da wani ɓata lokaci ba, abincinta ya ƙaraso. Tana ɗanɗana abincin sai ta ji kwata-kwata ɗanɗanon ma ya fi dukkanin abincin da ta ci a baya. Hakan ya sa ta ce a ranta, a gaskiya ta yi asarar lokaci, ta yi asarar kuɗi da take ta siyan abinciccika waɗanda ba su kai wannan daɗi ba. Insha Allah a nan za ta riƙa cin abincin safe, rana da kuma dare. Ko da ba za ta samu zuwa ta ci ba, za ta riƙa yi musu waya su kawo mata har makaranta.
Ta samu ta ci shi. Don tun da take cin abinci, gaskiya ni na kasance ina yawan cin abinci a waje, amma tun da nake cin abinci na ban taɓa cin abinci mai daɗi, tsafta da kuma inganci irin naku ba. A gaskiya daga yau ba zan ƙara cin abinci a ko'ina ba sai a gidan abincinku. Sai suka yi mata godiya sosai da sosai, sannan ta yi tafiyarta zuwa gida. Bayan da ta koma gida ne sai ta tarar da Fidi a kicin tana ta faman girka abinci. Sai ta ce da ita, "Ke dai Fidi da wahala. Ki sayi abinci a dafaffe mai daɗi ki ci ki ƙoshi, za ki tsaya wahal da kanki wani girki? Wallahi ni fa ba zan iya ba. Kin ga a nan unguwar an buɗe wani sabon gidan abinci, kuma wallahi abincinsu yana da daɗi sosai, yanzu na je na ci." Fidi ta ce da ita, "Kin ga za ki iya ne, Allah dai ya taimaka." Washe gari bayan da Rahila ta ƙara tashi daga aiki cikin farin ciki da sauri take murna murna domin ta maza maza ta je gidan abincin nan ta ci abincinsu mai daɗin gaske. Bayan an kawo mata abincin ne har ta kusan ta ƙarasa cinyewa, sai ta ga ƙwaro a cikin abincin. Hakan ya sa ta kasa ƙarasa cin abincin. Bayan ta koma gida sai ta yi ta faman amai da gudawa. Sai ta je ta ga likita, ya tabbatar mata da cewar tabbas ta ci abinci ne mai mara tsafta. Hakan ya sa wata ƙwayar cuta ta shiga jikinta har ta sa mata gudawa da amai. Amma ina, bayan ta je gurin aikinta kawai tunanin abincin nan take yi. Sai take cewa a ranta, "Kai, dan fa na ga ƙwaro, wannan kuskure ne kawai da ajizanci na ɗan adam. Duk ƙwarewar mutum dole wata rana sai ya kwafsa, saboda haka na yi musu uzuri. Zan ƙara zuwa in ƙara cin abincinsu. Ba zai yiwu don kawai rana ɗaya na ga ƙwaro a cikin abincinsu ba, in haramta wa kaina da daɗin abincinsu." Bayan ta tashi daga aiki kuwa da gaggawa ta yi maza-maza ta je gidan abincin nan ta samu ta sai abincin ta zauna tana ci. Kafin ta ƙara cinye abincin ne sai ta ga wani abu kamar fatar ɓera. Nan fa ta ji cikinta ya juya, sai ta tashi ta tambayi ma'aikatan gidan abincin, sai ta ce da su, "Don Allah ina ne bayi, ina son in ɗan kama ruwa, cikina ya juya." Sai suka nuna mata inda bayin yake cike da fara'a da kuma kulawa. Bayan ta shiga ta yi gudawa, sai ta fito za ta tafi, sai ta ce, "Kai, dole ne in duba tsaftar wannan gidan abincin, in ga anya mako abin da nake ci yana da inganci." A can ta wani gefe sai ta hango wata ƙofa, sai ta je ta ga menene a ƙofar nan. Sai ta ga an rubuta ɗakin dafa abinci. Tana leƙawa kuwa me za ta gani? Wani irin guri ne mai ƙura da ƙazanta, tukwanen kwata-kwata ba sa wanke su, sannan masu girka abincin gaba ɗaya kayansu sun yi datti, dukkaninsu cikin ƙazanta suke, kansu duk ƙura, sannan ko ɗaure gashinsu ba sa yi, a buɗe suke yin girki, shi isa ranar nan ta ci karo da gashina a cikin abinci. Sannan duk ga matattun ɓeraye, jaɓaye, gurin sai ɗoyi yake yi. A haka suke yin girkin. Gaba ɗaya ma'aikatan gurin ƙazamai ne, faman ɗoyi suke yi. Suna girkin suna face majina, sannan suna yin sauran abubuwa na ƙazanta. Kafin ta gama wannan nazarin nata, sai ta ga wata mata ta sosa hammata. Kafin ta ce me wannan, sai ta ga ta wanke hannunta a cikin girkin. Nan take ta ji amai ya fara zuwan mata. A gurguje ta koma cikin bayin ta kwakwara amai kamar za ta amayar da dukkanin abincin da ta ci. Bayan ta koma gida sai zazzaɓi mai zafi ya kama ta da kuma amai da gudawa. Hakan ya sa ta ƙara zuwa ta ga likita, sai ya ƙara tabbatar mata da cewar tabbas ta ci abinci ne mara tsafta. Hakan ya haddasa mata amai da gudawa. Bayan ta koma gida sai ta sami Fidi, sai take gaya mata dukkanin abin da ya faru. Sai Fidi ta bata shawara akan ya kamata a ce a yanzu ta koya girki. Ko ba komai ta san tsaftar abincinta, sannan kuma ta san ta ci abinci lafiyayye. Ita dama gaskiya bata yarda da wani abincin siyarwa ba, in dai ba a gabanta za a girka ba, to tana tsoron ta ci wani abin da zai ja mata cuta. Sai Rahila ta ce da ita, "Haka ne Fidi, in Allah ya yarda zan koya girki. Gobe za mu yi abinci tare." Washe gari kwa da sassafe ya kasance ranar ranar hutu ne, babu makaranta. Hakan ya sa da Fidi da Rahila suka shiga kicin domin su girka abincinsu na karyawa. Babu abin da Rahila ta iya, Amma ta ɗauki wayarta ta duba bidiyoyin yadda ake girki. Hakan ya sa ta ɗan iya girka wani abun tare da taimakon Fidi suka yi abinci lafiyayye. Bai yi wani kyan gani ba a ido, amma a baki ya yi daɗi, kuma ko ba komai ta tabbatar da tsafta da kuma ƙaunar da aka girka abincin da shi. Ba a wani ɓata lokaci ba sai Rahila ta zama ƙwararriya a ɓangaren girki da kuma tsafta. Kullum za ta tashi su girka abinci da ita da Fidi su ci tare, sannan su gyara gidan, sannan su shirya su tafi wajen aikinsu. Wata rana a yayin da suke zaune da daddare ita da Fidi suna cin abincin dare. Ga Lawan nan ya kira ta, sai yake cewa da ita, idan ba damuwa ina ƙofar gidanku, ko zan iya ganin ki? Ta ba shi izinin shigowa. Bayan ya shigo sai yake cewa da ita, ki yi haƙuri da na ga gazawarki, maimakon in dage in nuna miki yadda za ki ƙware a girki, in nuna miki yadda za ki gyara rayuwarki, amma sai na gwammace barinki. Bayan na barki sai na ga gaskiya ba zan iya rayuwa idan babu ke ba, ina matuƙar ƙaunarki. Don Allah Rahila ki yafe mini, mu koma da rayuwarmu kamar yadda muke a baya. Sai Rahila ta yafe masa. Ba wani ɓata lokaci ba aka ɗaura auren Rahila da Lawan. Suka rayu cikin aminci da kuma farin ciki. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.